Jinjina zuwa ga shugaban ƙasa. Kun san wannan shine bismillah da muke farawa da ita a kowace safiya daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin. Zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, mon général Abdourahamane Tiani. Shafi na biyu a cikin wannan safiyar ta yau shine, idan kuna tune, Jamhuriyar Nijar ta ɗauki matakai bisa kan ba da biza ga wasu ƙasashen Turai. Amma kuma a cikin yanayin da muke a yau, kun san ƙasar Amurka tana kaɗinta tana rawarta. A yau ta tashi ta buɗe biza wannan ƙasar, ta rufe biza wannan ƙasar, ta buɗe biza wannan ƙasar. Mu dai a Nijar ta sha rufewa, ta buɗe, ta rufe. Amma a cikin filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka na ɗauke da labari na musamman wanda zan baku idan kuka biyo ni bisa kan al'amarin biza tsakanin Nijar da Amurka. Shafi na uku a wannan safiyar shine, idan kuna tune, kun san a yau haɗin gwiwar ƙasashenmu na AES, muna da babban badujala, ko ko muku babban take wanda ake ce ma hymne confédéral na AES. Lokacin da aka tashi domin a yi tunani, a yi nazari, a gani kaka za a samu wannan ƙasashen su samu waton takensu na kansu, aka yi kira ga dukkan ƙasashen nan guda uku, kowace daga cikinsu ta tattara masananta wajen al'amarin ilimi, rubutu da waƙoƙi domin a zo a yi raskwana. Aka gamu a Bamako. Nijar ta kai masananta, suka kawo waƙar da suka sa. Mali ta kawo nata, Burkina ta kawo nata. Daga nan aka zabi na Nijar. Ashe abin alfahari ne wannan taken na ƙasashen AES da kuke ji kullum akan sawa, Nijar ce, ashe ta Nijar, na Nijar ne aka zaba. Sabilin haka shugaban ƙasar mu mai daraja Abdurrahman Tchiani, ganin duk wanda ya kawo ƙoƙarinsa domin gwagwarmayar da ake na ana yi, wannan mulkin baya mantawa. Sabili haka aka yi kiransu a shekaran jiya domin a ba su galaba ta ban girma ta yabo bisa sunan Nijar da suka fito bisa kan jan aiki da suka yi ma waton ƙasashen namu guda uku. Shafi na huɗu zan ketara a ƙasar Abrikos, Cote d'Ivoire. Kun san zaɓe za a yi ba da daɗewa ba. Kuma kun san shugaban ƙasar Abrikos ya je ya kai takararsa, zai ce zai zama shugaban ƙasa. Tuntuni ya fara makirci. A shekaran jiya wai muka ji wai an kai wani hari. 'Yan ta'adda daga iyakar Burkina Faso sun kai hari ga Cote d'Ivoire. Wannan duka waton kame-kame ne, hanyoyi ne na nemar waton girkar da mulkin nasa. Za ku ji menene ake nufi ga wannan makircin da shi shugaban ƙasar ta waton Abrikos yake nufi. Jama'a, wannan shine a taƙaice abin da nake kumshe da shi a yau. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba a cikin filin Tokaji, za mu dawo bisa kan har ila wajen aikin da sojojinmu suka yi domin kashe manya-manyan wakilai, babban wakili na Boko Haram. Jama'a, sai a gyara zama. Malam Kabiru daga Kano, Najeriya, headquarter, ka yi ƙoƙari ka samu ni badujala domin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, Kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa. Rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya. Na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Mon général, Allah tsare ka. Mon général, Allah ya baka ƙarfin sabke nauyin da al'ummar Nijar ta aza ma. Allah Ubangiji, mon général, ya baka ƙarfin tafiyar da abin da ke cikin zuciyarka, shine nan ni ganin cewa Nijar ta zama matsayi wanda ba ta ƙarƙashin mulkin mallaka. Abin da ka sa a zuciyarka tun ranar farko, wanda ka ɗauki alkawali ka ce ko rai ko mutuwa, wallahi ka rufe ido baka ga can makafta ba, ba za ka yarda ba ka ƙyale ƙasarka haka. Na sha faɗin haka. Wani lokaci kuma ba tunawa ba laifi ba ne. Ka tashi wani safiya kawai ka ce ai ta ƙare sai mai lura. Allah baka ƙarfin cika wannan alkawali. Allah baka ƙarfin wato tafiyar da ababen da kake nan a yanzu haka ka sa su a gaba kana yi. Allah kuma kawo haɗin kai tsakaninka da abokan aikinka. Saboda duk abin da ake buƙata a yau bisa kan makirci da muke gani ana yi a ƙasashe daban-daban na makwabtanmu, ana nema a kawo rabin kai tsakanin waton sojoji. Muna fatar Allah kawo haɗin kai tsakaninka da abokan aikinka, jami'an tsaro da mambobin CNSP naka wanda kake tare da su. Mon général, ba za mu gaji da faɗi ba, ba za mu gaji da yin comment ba a tsawon shekarar nan 2. Lalle, Jamhuriyar Nijar akan zarge ta. Mun ji kafofi daban-daban sai su tashi su zargi Jamhuriyar Nijar, wai ƙasa ce wadda ake yin juyin mulki kulliyomin, ƙasa ce wadda sojoji suke zuwa su yi abin da ake ce ma kudeta, su kawo ƙarshen demokradiyya. Alhali idan aka bincika, akwai ƙasashe da dama da suka fi Nijar juyin mulki. Ba za ni zuwa nesa ba, mu tafi nan ƙasa makwabciyarmu a yau, Najeriya. Ita da kanta a yau idan aka ƙilga, aka yi ƙididdiga, juyin mulkin da sojoji suka yi a Najeriya, a Nijar sojoji ba su yi sa ba. To amma juyin mulki ma suna ya tara, ya tara suna. Mun ga juyin mulki ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba. Amma wanga da aka yi a ƙasar mu yau da shekara 2, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya sha bamban da duk wani juyin mulki da aka yi. Wanga juyin mulki da aka yi a shekara 2n ga da suka wuce, shine waton ya nuna mana, ya mai da demokratiya, ya huddo ta zir, ya fidda ma demokratiya kaya a cikin titi, ya mai da ta zir. Ashe dai demokratiya da muke buga gaba tun fiye da shekara 60 da muka kama mulki, Turawa suka je suka kwaso ta daga ƙasar waje. Demokrasiya irin musamman wadda suke yi, irin wadda muke yi a nan ƙasar Amurka, ita ce aka kai mana, aka kawo mana a Nijar muna yi. Aka kama talaka bayin Allah da ke bayan bisashensu, da ke gona suna noma, su ne aka kama demokrasiyar Turawa. Kawai sai a zo a tarda su a cikin gona, a tarda su bayan bisashensu, a zo a nuna musu foto, a ce wanga shi ne, don Allah ku zo ranar zaɓe ku jefa fotonsa. Bawan Allah makiyayi da ke bayan bisashensa, ka ba shi jika 3, jika 4, tilas ya jefa foton wannan mutumin. Makiyayin da ke cikin gonarsa, ka zo ka kwantsama mashi ƙarya, Saboda ba babban makareci a duniya illa ɗan demokradiyya, ba babban makareci a duniya illa ɗan siyasa. Idan ɗan siyasa ya zo shiga gabanka ya fara kwantsama maka ƙarya, billahi lazi sai ka ji ya ɗauko muryar maganar yana sa mata zumuwa yake sa a cikin maganarsa. Mun saurare su, mun yi aiki tare da su, mun yi rahotanni tare da su, mun yi reportage tare da 'yan siyasa. Ban hudda kaina ba, billahi lazi ban hudda kaina ba. Mun bi su a cikin karkara, sai su zo su yi meeting, meeting populaire ake yi. A zo a yi meeting a ce ma jama'a gashi abin da za a muku, billahi lazi talauci ya kare daga nan, daga bakin wannan rana kuka ɗauki wannan bawan Allah, za a saida muku cimaka da rahusa, za ku samu shinkafa, ku samu hatsi, za a samu kaza, za a samu kaza. A zo a feta ƙarya. Wannan shine demokradiyya. Sojoji suka zo suka yi ta juyin mulki a Nijar. Kowane soji ya zo ya juyin mulki a Nijar, banza. Bayan shekara ɗaya Turawa sai su ja kunnensa su ce kai wallahi kai hankali fa, in bai kai hankali fa sai kaga sojin ya aje kai sojin da muke tamaka da kai, sai ya ba Faransawa kuma a zo a ɗauki wani a bashi kuma a zo a yi juyin mulkin kuma wani sojin ya zo haka. He Allah, ashe dai a kwana a tashi Abdurrahman Tchiani na tahe, ga yanan yana tahe, yana bisa kan hanya. Sai ranar 23 ga watan Juye shekara ta 2023 Allah ya kawo sa, aka yi juyin mulki wanda Turawa suka fito suka ce un autre coup d'état au Niger. Aka ce kai haba Niger coup d'état ne, ku ba su wata 6, ku ba su wata 3, ku ba su lokaci kaza. Ina aka kwana? Demokratiya an zo an tsaida ta. A yau mun hau mulki, ku gafarce ni, na soji wanda ke nuna mana hanya wadda ta sha bamban da dukkan hanyoyi da muka bi. Ita ce ta ce ma mulkin mallaka na Turawa, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Amma har yanzu da muke magana, har gobe ba za a gaji da samun waɗanda suke nan suna goyon bayan demokradiyya, suna cewa Allah maido mana demokradiyya, Allah ka mana 'yan farar hula, Allah ka mana 'yan garan bubu, masu garan bubu, masu shadda su yi mulkin Nijar, su zo su saci ƙasa, su sa ku cikin muguwa hanya wadda muka fito daga cikinta. Wannan shine demokradiyya. Demokradiyya ta wuce wadda aka yi a Nijar, wadda mutanen da suka fito a lokacin da aka wani jimil tun da Allah ya ba mu taɓa ganin su ba. Zaɓe nawa aka yi a Nijar a yi magudi? Muna ji muna gani. Ni na aiki talabijin da gidan rediyo, a sha kunnen marahim mu zo mu faɗi ƙarya da gaskiya. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Yau shine gashi Allah ya sa mun samu mulki wanda ba na demokradiyya ba ne, amma 'yan Nijar a yanzu da nake muku magana, sai dai wanda baya ƙamna wannan tafiyar, sai dai wanda ya fito daga wancan tsohon gurbin. Saboda a yau sai a ce alhamdulillahi, masha Allahu, alhamdulillahi, godiya ga Allah madaukakin sarki ga abin da muke ciki a yau. Muna ci, muna sha, kwanciyar hankali, ana nan ana fama, wato muna kokowa da ta'addanci gabas da yamma. Kun ji irin nasarar da muka yi a ranar 16 ga watan Ogista nan da ta wuce. Kafofin labarai hatta da in masu Ingilishi sun huto sun yi magana bisa kan irin jan aiki da sojojin ƙasar mu suka yi da suka kashe shugaban Bakura na Boko Haram, babban dan ta'adda makirtacce wanda ke cewa addinin musulunci ne, alhali ba addinin musulunci ba ne, aka kashe. A yau da nake muku magana, Turawa na Amurka da na ko ina duniya har da Ingilishi sun ji irin wannan jan aiki da sojojinmu suka yi a yankin kogin Chadi. Shine kuke so a maido mana demokaratiya, a ƙara nemo mana demokaratiya. Allah raba mu da demokaratiya irin dai wadda muka sani ko, Allah raba mu da ita. Sheikh Mokhtar Damagaram.
Kun ji wani mutum wai ɗan rajin kare demokuraɗiyya wanda yake cewa ai an yi bincike an gane kakaf tsarin mulki, babu tsarin mulkin da yake da alheri in ba demokuraɗiyya ba. Da Allah dan tambaye ku, tsakaninku da Allah, ba tsarin mulkin da yake da alheri ba demokuraɗiyya ba? Tambaye ku niki. Kun mushi mawafika a shi haka ne? Ba mu yarda ba? Shi ma ƙarya yake.
Ana biyan shi ne daga wani sashe don ya faɗi wannan magana. Abin da yake samu na kuɗi a wannan hanyar su suka sa ya faɗi wannan magana. Idan da za ka gefance shi ka ce mishi da Allah i mana bayanin gaskiya, ya na rantse da Allah ya yarda demokuraɗiyya ba alheri a cikin nan. Kuma wai da muka tambaya a ka mana alherin demokuraɗiyya, me yasa ba a ka ba ake sai dai a raka yaudarar mutane? Ca muka yi a Afirka a ka inda aka yi demokuraɗiyya arzikin ƙasar ya tabbata kuma ta zamana lahiya, ba ta da rigima, ba ta da nakasin tattalin arziki, ba ta da mayaudara, ta kai tudun mun tsira. A gaya mana ƙasa ɗaya a Afirka aka rasa. Yau za ku daga ƙarya Afirkan muke da ranmu. Wannan ba labari ba ne na gobe ko na baya wanda za a ce wani bai gani ba, wanda na gani ka gani muka gani ne. Ga ƙasashen Afirkan nan inda kake ciki da ake demokuraɗiyya ba zaman lafiya. Duk rigimar da kuke cewa ƙasa tana tsaye a yau, demokuraɗiyya ce ta ka rigimai. Tsayuwar ƙasar demokuraɗiyya ce ta kata, talaucin ƙasar demokuraɗiyya ce ya ta kata. In ƙasar bata da abinci, demokuraɗiyya ta ka rashin abincin. In babu aikin yi, demokuraɗiyya ta ka rashin aikin yin. Idan ba kuɗi, demokuraɗiyya ta talauta ƙasai. Idan ana faɗa, demokuraɗiyya ta ka faɗa. To ka gaya mana wani abin da demokuraɗiyya ta tsina na a inda kake a Nijar. Na ga wani mara sanin ciwon kanshi wai yana nuna gine-gine na Niamey da aka yi gada. Mahaukacin banza da baka san abin da kake ba. To ɗauko wannan gadan, ka ɗauko ɗan Nijar, sai ka samu ɗan Nijar da yake da haƙƙi bai cancanta a mishi gada ba, ya cancanta a bashi abinci, a bashi ilimi, a bashi karatu. Aka je aka kwashi kuɗin aka ba wasu kai gada, aka yi sace-sace. Kana tamanin gada alheri ce?
Shukran. Mu lura mu gane, Malam Muktar, ai demokradiyyar ce haka. Demokradiyyar ce ta ce ai haka. Saboda asalinta demokradiyyar da aka koya mana shine abin da za a yi a dala 20 sai a ce za a yin sa a dala 60. Saboda dala 40 kin nan da su ne za a zuwa a ba talakawa, manoma, makiyaya domin zaɓen gobe. Mu lura mu gane. Ba ma ƙamnarta. Amma kuma kamar yadda na saba a cikin wannan filin na Abdurrahman Tchiani, nikan gutsuro muku kaɗan daga cikin abin da mutanen da ba 'yan Nijar ba ne suke faɗi bisa kan jan aiki da wannan mulkin yake yi. Wannan nasarar da sojojinmu suka samu a kwanakin nan a wajen kogin Chadi da aka kashe babban ɗan ta'addan nan, wasu sun fito sun yi magana. Ku saurari wannan bawa Allah na ƙasar Najeriya da ya fito yana jinjina ma mulkin Cani da sojoji, inda kuma ya ja hankalin sojojin Najeriya ya ce ku dibi irin al'amarin da sojojin Nijar suke yi.
Wallahi babu daƙiƙi, jahili, dabba, akuya irin wanda zai zo ya ringa irin ɗan Nijar ɗin da zai ringa zagin Cani. Wallahi in kana neman daƙiƙi jahili, ka samu ɗan Nijar ɗin da yake zagin mulkin Cani. Ai ku ɗan Nijar, wallahi ku ɗaga hannu ku gode wa Allah da ya ba ku Cani. Ku ɗaga hannu ku gode masa. Don wallahi da irin su Bola Ahmad Tinubu ya baku, da tuni Nijar wallahi ta tashi daga aiki. Da har yanzu Nijar tana hannun Bazoum, da tuni ta tashi daga aiki. Nijar ba, wallahi ku gode wa Allah kuma ku gode wa Cani abin da Cani yake yi. Kuma ku gode wa sojojinku masu gaskiya da amana. Da duk ƙasar da kaga an ci gaba, to wallahi jami'anta ba sa karɓar cin hanci da rashawa. Kana ji fa, in aka biyo 'yan Boko Haram ɗin sai su shigo cikin Najeriya, in suka shigo cikin Najeriya sun sha. Saboda mu Najeriya mu ne kwandon shara, mu aka raina. Arewa ma ga kuma wani mutumi da ya addabi Najeriya shi kaɗai, wai Bello Turji. Ga Bello Turji na har yanzu sun gagara da shi, ina ma batun su Boko Haram? Ina batun Boko Haram? Kun kasa da mutum ɗaya, Bello Turji. Gaskiya sojojin Najeriya ko, I'm so sorry, ku yi haƙuri. Da haƙura kuka yi kawai kuka ajiye kuka zo kuka ɗaura zani, da ya fiye muku da wannan adon da kuke da bindiga. In kai Navy ne, burinka ka shiga cikin ruwa ka tafi kamun kifi. In kai Navy ne, in kai so land army ne, kawai ka je cikin bususu ka ebo ka zuba kanka kura ka ringa wai kai ga ka a daji. In kai Air Force ne, burinka ka hau jirgin saman nan a wullo ka kaɗan sauka ƙasa, shikenan a tafa maka. Amma ku kun san me yake faruwa.
Wallahi ina da yakinin sojojin Najeriya sun fi sojojin Nijar training, sun fi sojojin Nijar kayan aiki. Amma duk inda ka ji an ce sojoji sun yi abu kaza a Afirka, aka ce to kai shiru ka gama jin labarin, zaka ce sojojin Nijar ne suka kai hari gurin. Wallahi ku gode wa sojojin Nijar ɗinku, sannan ku gode wa Cani. Wallahi kun samu shugaba na gari.
Mu lura mu gane. Shi dai wannan bawan Allah alkawali ne ya ɗauka da shi da CNSP. Kuma alkawalin nan da shugaban ƙasar mai ɗauka yana bisa kansa. Zan sa muku sauti wanda ya yi shekara ɗaya, amma ba kullum ma sabo ne, don kusan cewa wannan bawan Allah abu ɗaya ya sa a kansa: ci gaban ƙasar tamu ta Nijar.
Muna jinjina ma 'yan ƙasa da sun ka gane manuwa, sun kai tsaye tsayin daka duk da wahalar da suke ciki, sun ka ce ba su yarda ba abinda an ka yi ma ƙasanmu Nijar na cuta na walaƙaici ya ƙare. Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Ba shakka.
Sai dai ta ci gaba cikin arziki da wadata da rai da Allah, insha Allah. Muna yi ma 'yan ƙasa godiya bisa kai ga wannan goyon baya da sun ka ba. Muna kiran su kuma su ci gaba da su da 'yan ƙasa na aminan arziki, a ci gaba da roƙon Allah, duk wani sheri Allah ya kauce mana shi.
Amin ya rabbi.
Muna godiya ga ƙasashen da sun ka kama muna tun shiganmu cikin wannan hali har zoke ga yau, har kuma gobe insha Allah. Wasu muna iya gayin sunansu, wasu ba mu iya gayin sunansu don mu sa musu cikin tsaka mai wuya, amma akwai su. Muna godiya ga ƙasashe, sabin ƙasashe da muke son mu ƙarfafa hulɗa da su, kuma cikin darajantawa da kyautatawa da amana, kowa cikin nufin shi na alheri, Allah ya sa ya cimma guri. Ƙasashen nan da ke kama muna da waɗanda za su kama muna, amma kamawa ta daraja da mutuntawa, muna fata alheri gare su, kuma muna roƙon Allah gurin nan da mun kai, alƙawalin da mun ka ɗauka na sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin kuncin rayuwa, Allah ya kama muna mu cimma guri. Allah ya ba mu ƙarfi da tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar. In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna da shi. Da gobe mu tsaya gaban 'yan ƙasa mu ce musu alƙawalin da mun ka ɗoka, mun san akwai hatsari cikin shi, amma alƙawali ne da mun ka ɗoka don mun san Allah zai iya yi muna tambaya in ban mu cika shi ba. Alƙawalin nan da mun ka ɗoka na rayuwarku ta sauya cikin wadata, mu ce alƙawalin nan ba sai mun gayi ba, kuma kun san da mun cika shi.
Allah ya sa.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya rabbi.
Sojawanmu da farar mu da 'yan ƙasanmu Nijar duka, mallamai, sarakunan gargajiya da ma'aikatan gwamnati da masu aikin kansu duka, Allah ya samu cikin nasara.
Amin ya
Mu lura mu gane. Shafi na biyu a wannan safiyar, jama'a. Idan kuna tune, gwamnatin ƙasar mu a kwanakin nan ta fito takardu inda ta ɗauki mataki bisa wasu ƙasashen Turai domin samun waton biza. Ba zan shiga cikin wannan shafin ƙwarai ba saboda ban lura da shi ba, amma na san akwai wasu ƙasashen Turai da aka ɗauki wasu matakai. Amma jama'a, mu lura mu gane. Wadda ta shafe ni a yau ita ce zan gaya muku. To, albishir ne kuma ba albishir ba ne.
Idan kuna tune, ƙasar Amurka tun da wannan bawan Allah ya kama mulki, wato shine Donald Trump, shi ke kaɗinsa yana rawarsa bisa kan al'amari daban-daban da ya shafi biza a ƙasashe daban-daban, sai ƙasar da ya ga dama. Mu a Nijar a lokacin da ya fara an hudda mu, ba a samu ba. Daga baya ba mu san irin wani borin da ya taso masa ba, kuma ya ce ai a yanzu kuma Nijar an tsaida, ba za a ƙara ba da biza ba. A kwanakin nan na saurari kafofi daban-daban wanda suka ɗauko zancen al'amarin biza, saboda Nijar ta mai da martani ga ƙasashe da dama. Wasu suka ce daidai ne, ba daidai ba ne. To, albishirinku ku 'yan Nijar masu neman biza. Daga bakin wannan makon jamhuriyar Nijar ta ɗauki mataki. Duk wani Ba'amurke da zai tafi Nijar an hana biza. Zan sake maimaitawa. Waton ku 'yan Nijar talakawa kuna nan kuna so a baku biza ku zo Amerika, Amerika ta hana muku biza ko? To Nijar ita ma ta ɗauki mataki daga cikin wannan mako ba wani ɗan Amurka wanda za a ba biza. Na ce muku albishiri ne kuma ba albishiri ba ne, saboda me? Saboda ni ta shafe ni. Ni ina da fasfor na ƙasar Amurka a yau, idan ina son biza zuwa Nijar ba a bani, ba na zuwa. Kenan duk ɗan Nijar wanda ke nan ƙasar nan yana da fasfor kin ƙasar Amurka ya ce zai yi Nijar, an hana. Nijar ita ma ta ce to kin hana ma 'yan ƙasar mu biza, mu ma Amurka, wato mu ma Nijar mun hana miki Amurka 'yan ƙasar ki su sami biza su zo ƙasar mu. Ƙasashe da dama haka suka yi. Ƙasashe da dama wannan matakin suka ɗauka. Idan wani ya nuna maka abin, kakka nuna talauci, kakka nuna wai kana tsoro. Duk ƙasar da ta ce ba za ta ba jamhuriyar Nijar biza ba, za a ba 'yan Nijar biza ba, Nijar ita ma ta ɗauki mataki ta ce to mu ma duk 'yan ƙasar ki da za su zo a nan mun hana, mu ma mun ce ma ambassade mu ta rufe. Labari cikakke na sami daga ofishin ministan harkokin waje. Ambassade a nan Amurka an ce mata ta Nijar, an ce kad ki tashi, kakki ba Ba'amurke kowa, babu biza zuwa jamhuriyar Nijar. Ta kare, sai mai lura. Mulkin soji muke ciki. Mulkin refondation muke ciki. Ba dan muna ƙasa ba wadda ake cewa ƙasa ce mai talauci, ƙasa ce wadda bata da ƙarfi. Mu tashi mu yi shiru da wani walakanci. Irin walakancin da ake nuna mana, Turawa suke nuna mana. Ya kamata muna mai da martani. CNSP ya mai da martani. Abdurrahman Tchiani ya mai da martani ga Amurka. Kin ce baki ba 'yan ƙasar mu biza su zo ƙasar ki ko, to mu ma mun ce ba ɗan Amurkan da zai zo, ba a ba da biza. An ce a tsaida. An ba da umarni. An ce ma ambassade a nan Amurka, ambassade biyu ne, akwai Washington da New York. An ce ku tsaida kaf. In ɗan Nijar ne ke da fasfor kin Amurka, kar ku bashi biza ya zo, tunda shi ɗan Amurka ya ɗauki fasfor kin Amurka. Jinjina ce nike, saboda kad a raina, an raina mu sai a ce ai an hana ku biza. Yo, me ake samu? Makka ce a nan. Mu da muka zo Makka ibada ce muka zo, har yanzu muna ƙoƙari mu tafi Makka mu yi ibada. Muna so mu tafi Makka. Ko da yake a lokacin nan ma ina gida, mamaki sai ka ji mutum an ce mishi ka samu bizan Makka, sai a ce to madalla, Allah maido ka lahiya, Allah sa a yi haji lahiya. Amma da an ce an baka biza Amerika, sai a ce alhamdulillahi. Menene wannan? Menene muka zo? Mu mun zo ƙasar ga Makka ce muka zo, mana mun zo ne ibada ce muka zo na a'a. Rayuwa ce ta kamu. Kenan mu lura mu gane abin da wannan gwamnatin nawa yayi, ban ji an fifita shi ba, amma na samu labari cikakke. Sabila haka na ɗauki alkawali a cikin filin Mu Lura Mu Gane in gaya muku cewa Niger ta ce ba Amurka, ba a ba da biza ga American kaf zuwa Niger. Alors, Mohamed Ataka ke magana. Shine albishirin da nake so in muku.
Ko da yake ba albishir ba ne ga duk wanda suke da dosiye kinsu ga ambassade a can Yamai suna jira, da kuma 'yan Niger wanda ke fasforkin America a nan suna so su tahi Niger. Ba sa jin daɗin wannan labarin. Amma idan aka mare ka ka ƙyale, aka sake marin ka ka ƙyale, waton za a raina ka. Za a raina ka. Mu ba ƙasa ba ce wadda ya kamata a yau a tsaya ana walakanta mu. Allah ya ba mu abin da duk ƙasashen Turai a yau suke zuwa su gurfana su zo wajenmu. Ku diba abin da aka yi shekaran jiya. Wai Faransa ce wai take ta hana biza, wai ta ce 'yan ƙasar Senegal yanzu ba ma biza, ku zo, ku zo. 'Yan ƙasar Senegal an ce ba ma biza, ku zo Faransa. Shugaban ƙasar su letete la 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 ga yanan kamar rago tumkiya kawai na shekaran jiya ya je Faransa yana tare da president na ƙasar Faransa Macron. Senegal waɗangare da suka zo shekaran jiya kuka ce masu sojojin Faransa su tattara kayan su su tafi. Suka tattara aka yi wani abuki kuma yau jiya ya je, yanzu kuma ya ce yana so Faransa ta kama masa bisa tsaron ƙasa na sojoji. Kuji. Nijar ba a mana wannan rashin kunya. CNSP ba a mana wannan rashin kunya, rashin wannan abu billahi lazi ba za a yin shi ba. Yanzu muke da mulki, yanzu muke da 'yanci, yanzu muke da sojoji masu tsinkaye, yanzu muke da sojoji masu ilimi. Y a plus de visa. Ouais. Mesure de réciprocité. Turanci na faɗi. Mesure de réciprocité. Pas de visa pour les Nigériens, pas de visa pour les Américains. Un point, c'est tout. Ta ƙare. Wurcilla. A ban dai ne ya. Yo, a ban. Manci Amérique ne a si no Nigérien visa wala? To Niger ne a si no Américain visa a ma ka Niger, i ma ka Niger. Sanno ban day neeya. CNSP no ga salaŋ. CNSP no ga salaŋ, manci Mohamed Ataka no. Laabaari no kaŋ ay du. Nango cimi, cimi, cimi wane no, manci taari wane no, manci réseaux sociaux wane no. Jama'a, ma lura ma gane. A cikin kwanakin nan, musamman shekaran jiya, wani biki ne aka yi wanda na gani ya cancanta in yi maganarsa. Idan kuna tune, akwai waton taken da aka ma ƙasashenmu guda uku na AES. Wannan taken na AES da lokacin da aka ce aka ɗauki alkawalin yinsa, sai aka ce ma ƙasashen nan guda uku, to, yanzu kowace ƙasa ku tattara masananku wanda suke da ilimi na tarihi da waƙoƙi da komi da komi, su yi wannan taken su kawo. A gamu a Bamako, ƙasashen uku, kowa ya kawo nasa, a saurara a ji wane ne za a ɗauka, a yi raskwana, a yi tankaɗe a rairaye. Ai na Nijar aka ɗauka. Shi ne wannan taken da kuke ji na AES. Ashe masananmu ne na Nijar, namu ne na Nijar aka zaɓa. Mu ba mu da labari ma. Shi ne aka zaɓa. To, a cikin alkawalin da ya ɗauka Abdurrahman Tchiani, duk wanda ya kawo ƙoƙarinsa a cikin gwagwarmayar da ake, balle wannan taken da yau ana buga shi a Nijar, Mali, Burkina, na ƙasashen nan guda uku, aka ce Nijar ce, 'yan Nijar ne suka huddo shi. Abdurrahman Tchiani ya ce za a ba su galabar ban girma. Shi ne aka yi wannan bikin. Ga ma ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamitin wanda ya faɗi farin cikinsa bisa kan wannan galaba da aka ba da.
Dan kamar yadda kuka sani, ita wannan mene gama mana taken AES ne. Kenan ita ku AES kun san mutum ƙasashe guda uku ne, da Niger, da Burkina, da Mali. Kowa cikin wannan ƙasar wato ya kawo ƙoƙarin shi. Mutane da yawa a nan Niger sun kawo ƙoƙarinsu, a Mali sun kawo su ma hymne kinsu, takensu, a Burkina su ma sun kawo. Kuma duk sai aka haɗu a Mali, aka ji, aka saurari 'yan Burkina abin da suka yi, aka saurari 'yan Mali abin da suka yi, aka saurari 'yan Niger abin da suka yi. To duka wannan mutanen da suke tare gaba ɗaya, sai suka ce ai wannan abin da Niger ta yi ita ce gaba. Don shi yasa yanzu taken da Niger ta yi shine ya zama taken AES gaba ɗaya. To kuma an yi zancen jin daɗi, Ai wato mun ji daɗi ƙwarai da gaske da aka zaɓi namu. A je a ce a zo cikin competition naka ne shine na fari. Ai abin da akwai jin daɗi ƙwarai da gaske.
Mu lura mu gane, saboda ƙurewar lokaci zan tafi a gaggauce bisa kan labari na huɗu wanda na ce muku zan maganta kaɗan bisa kan al'amarin ƙasar Abrikos. Wato kun san ana ja in ja a ƙasar Abrikos. Ba ma son abin da ya taba Cote d'Ivoire, saboda ƙasa ce wadda take kumshe da 'yan uwanmu wanda ba sa da iyaka, suna raye shekaru aru aru suna raye. Ba ma fata wannan ƙasar wani abu ya same ta, wani tashin hankali ya same ta. Muna fata alheri ga gare ta, amma Allah ya sa ƙasar nan a yau tana da wani shugaban ƙasa wanda shi ne ke neman kawo tarzoma, shi ne ke neman tashin hankali. Bayan da aka hana ma wato 'yan takara daban-daban su zo su aza takardunsu na takara, shi a kwanakin nan ya kai takardarsa ta zama ɗan takara, aka amince. Ba a yi kwana 3 ba, a shekaran jiya muka ji labari wai an hudo wani makirci, wai talabijin ta ƙasar Abrikos ta ce wai an kawo hari a ƙasar Cote d'Ivoire daga iyaka tsakar Burkina Faso. 'Yan ta'adda daga Burkina Faso sun shigo iyakar Cote d'Ivoire. Wannan ba wani abu ba ne, saboda ya huto ya ce to kun gani ko na gaya muku fa ba kwanciyar hankali a arewacin ƙasar nan tamu. Ya kamata ku bar nan tsaya, kuma na gaya muku Burkina Faso ita ke tada mana hankali. Wannan duka shine ake cewa montage. Ababe ne wanda mutumin nan yana kama da Macron. Kun gane ko? Ya shi kakan Macron ne, kun san shi Macron ɗan yaro ne. To Alassane Ouattara kakansa ne. Duk abin da Macron yake, Alassane Ouattara yana kama da shi. Shi ne Macron kinmu na Afirka. Wanga kawai saboda a kawo ma Burkina Faso a shafa mata kashin kashi a jaji beran zaɓen da za a yi a ƙasar Cote d'Ivoire. Kuna shi. Wannan shi ne nake son gaya muku. Mi hankali. Muna da shugabannin Afirka a yau wanda ake nan ana yawo da hankalinsu. Wannan al'amari na ɗan yaron nan da ya tayi France. Wataƙila zan dawo a cikin filinmu na to kaji a ranar Laraba. Ku diba wannan ɗan yaron. Abin da muka yi tsammani Faransa da yanzu kai ne zaka je Faransa har kana cewa ta ka maka taimako wajen tsaron ƙasa. Kai da kace ma sojoji tai. Zan tsaida a nan saboda lokaci ya ɗan ƙure, kuma in sha ma Allahu ku tarbe ni a ranar Laraba a filin mu na to kaji. A madadin wato producer Maran Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, daga nan Amurka Muhammad Ataka nake cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin to kaji. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.